Assalamu alaikum, sunana Dr. Awala Halilu, shugaban gamayyan ƙungiyoyi na ilimi masu bibiya da tabbatar komai ya tafi daidai. To, wannan taro dai mun tara membobinmu na wato ƙungiya da gamayyan ƙungiyoyi da ake kira KSF, don muna so mu bibiyi. In masu sauraro za su tuna, gwamnan jihar Kano ya ayyana dokar ta ɓaci a ilimi, ya raba takardu, ya raba kayan makaranta, uniform, ya raba ma kayan koyo, da an yi desk desk ko kujeru na zama, kuma an ɗau malamai. To, kaga a yanzu wajen shekara 2 sai muka yi tunani a aikinmu na masu bibiya mu zo mu tara kanmu, mu ga 'yan ƙungiyoyi su bi makarantun nan su ga shin duk abin nan da gwamna yake yi, ɗan talaka ko makarantu namu ƙanana suna jin wannan abin da ake yi ko sun ɗosani wannan romon demokradiyya. Na biyu, mu duba mu ga kuma ina ne gwamna ya kamata ya daɗa mai da hankali akan abubuwan da ake yi. To, ba gwamna shi kaɗai ba, muna so kuma mu gano mu a matsayinmu na ƙungiyoyi ina muka kasa wajen tallafa ma gwamnati a ayyukan da suke yi. Na biyu, mu ga misali kamar al'umma gatan makaranta da ya kamata su zama gatan makaranta, shin suna yi ko akwai abin da ba sa yi? A'a, kwamishinan ilimi shi ya kamata ya mai da hankali a waje kaza a matsayinsa na wakilin gwamna, shin yana yi ko baya yi? To, wannan abu shi zai kai mu abin da za mu a matsayinmu na ƙungiyoyi da za mu fita yi, ba wai za mu je neman kurakurai ba ne, za mu je bibiya ne mu ga me ake yi daidai, me kuma yake buƙatan gyara. Inda za mu ba da shawara mu ba da shawara, inda mu ne za mu yi gyara mu yi gyara, inda za mu yi kira ga ma'aikatan ilimi ko SUBEB mu ce su gyara, inda gwamna da kanshi za mu ce nan yana buƙatan kulawanka mu gaya mai. Wato wannan fita dai wata fita ce da muke ƙoƙari mu nuna hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Ilimi ba zai yiwu gwamna shi kaɗai ba, ba zai yiwu gwamnati ita kaɗai ba, sai ni na yi, kai ka yi, ita ta yi, kowa ya yi. To, wannan shi za mu fita yi, daga nan mu dawo kuma mu gaya ma abin da ake kira masu ruwa da tsaki ga abin da muka gano a makarantun jihar Kano, mu zo mu yaba ma kanmu a waje kaza, mu zo mu haɗu mu gyara waje kaza. Wannan shi ne makasudin wannan zama.